Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dangane da taron da aka gudanar na AES a halin yanzu, kamar yadda mai sauraro za mu kawo muku cikakken rahoto domin ku saurara ku ji abubuwan da aka tattauna a halin yanzu dangane da wannan lamari na AES, wanda mutane da yawa suna fatan alkhairi dangane da wannan ƙungiya. Babu shakka mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Burkina Faso a kodayaushe ba su da aiki face su ga sun samu ci gaba a wannan ƙungiya tasu ta AES. Hakan ne yasa suke fafutuka babu dare babu rana domin su gina wannan ƙungiya. A halin yanzu sun gudanar da wani taro wanda a yanzu haka ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo domin ka ji irin abubuwan da aka tattauna a wajen taron, kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoton ku saurara. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su dangane da al'amuran da suka faru a halin yanzu a batun tattaunawar da aka yi a ƙungiyar AES, wanda shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Burkina Faso suka haɗu aka tattauna dangane da lamarin ci gaban wannan ƙungiya, wanda a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka an ƙara gina wannan ƙungiya ta AES. Haka zalika an kawo wasu sababbin tsare-tsare dangane da batun wannan ƙungiya wanda zai ƙara sawa wannan ƙungiya ta ƙara ɗaukaka. Mutane da yawa a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa suna karrama wannan ƙungiya ta AES ba don komai ba illa ganin yadda take taimakon waɗannan ƙasashe, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Mutane da yawa ba su taɓa tunanin wannan ƙungiya za ta kawo wannan mataki ba, domin kuwa mai sauraro, tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, mutane da yawa suka yi ta tofa albarkacin bakinsu, masu cewa ba za a samu ci gaba ba a mulkin soja suna da yawa. Haka zalika kuma waɗanda suke cewa za a samu ci gaba a mulkin soja ba su da yawa. Sai kuma gashi a halin yanzu an ƙara samun ci gaba ninki bisa ninki a lokacin da aka yi juyin mulkin. Wanda a yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin ka ji irin abubuwan da aka tattauna a halin yanzu a wannan ƙungiya ta AES. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Jagorancin jagora na musamman na wato ita wannan haɗakar ƙasashen na AES, cewa da babban janar General d'Armée Assimi Goïta, shugaban ƙasar Mali. A cikin jawabin da ya gabatar na buɗe wannan taron majalisar ministocin, shugaban ƙasar ta Mali, bugu da ƙari jagoran haɗin gwiwar ƙasashen na AES, ya kai gaisuwa ta musamman zuwa ga takwarorinsa na Nijar da kuma na Burkina Faso, cewa da wato babban janar General d'Armée Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, shugaban jamhuriya, da kuma Kapitan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, bisa ga irin yadda suka nuna ƙwazo da kuma kishin kai da kishin ƙasa domin ceton al'ummomin waɗannan yanki na waɗannan yankuna na Sahel gabaki ɗaya, kamar yadda ya faɗa. Sannan ya ce yana jinjina masu waɗannan ministocin waɗanda a kowane lokaci aka kira su to ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, sukan yi ƙoƙari su zo a zamana tare da su a kimtsa duk abin da ya kamata domin ceton ƙasashen namu na yankin Sahel. Shugaba Assimi Goïta ya bayyana cewa wannan taron majalisar ministoci na wato haɗin gwiwar ƙasashen Sahel karo na farko taro ne wanda zai gindaya sharuɗa da dama da kuma shata hanyoyi waɗanda za su ba da dama ga ƙasashenmu domin su girka tsari wanda yake datacce wanda zai ba da dama ga ƙasashen gabaki ɗaya Su fita daga cikin ƙangin da suke, ƙangi wanda ƙasashen Turawan mulkin mallaka suka saka waɗannan ƙasashe biyo bayan korar da aka yi musu, aka tusa ƙeyarsu domin su hita su bar muna ƙasashenmu kuma su bari mu jagoranci ƙasashen namu akan karan kanmu. Amma har ila yanzu shugaban ya ce sun ƙi su ji kuma sun ƙi su yarda, sai kulla muna makirci suke yi kullum a kowane lokaci. Amma duk da haka, shugaban ƙasar ta Mali kuma bugu da ƙari jagoran haɗin gwiwar waɗannan ƙasashe na AES ya ce yana fatan wannan taron zai haifar da sakamakon alheri wanda zai ba da dama ga babban taro na shugabannin ƙasashe na AES da zai wakana daga ranar 22 zuwa 23 ga wannan wata da muke ciki, cewa da ranar gobe kenan idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe Litinin za a so mu shi wannan babban taron. Ya ce wannan taron majalisar ministoci shine zai share fage, ya shirya takardu, ya tsara dukkanin abubuwan da za a tsaidawa waɗanda za a saka ma hannu domin a tabbatar da wannan haɗin gwiwa na ƙasashen AES, sannan a aza shi akan turba wacce za ta tabbatar da tsarin kuma a soma aiki da shi gadan-gadan, in ji shugaban ƙasar ta Mali. Ya ce daga yanzu duniya ga baki ɗaya ta maido kallo akan waɗannan ƙasashe na AES. Kenan dole tilas mu tsaya mu yi aiki na kirki wanda zai hishe mu, wanda kuma zai taimaka muna wajen cimma babban gurin da muka kafa ma kanmu na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummarmu, sannan kuma na bubbugo da tattalin arziki da bunƙasa shi da ƙara tsokar kuɗaɗen da gwamnati ke iya samu daga waje da kuma cikin ƙasa, da kuma irin yadda za a taimaka ma 'yan ƙasa na yankin Sahel a cikin waɗannan ƙasashe guda uku su masu taka rawar gani sosai wajen kyautata tattalin arzikin kansu da kansu da kuma na ƙasashensu baki ɗaya. A ƙarshe ya yi fata alheri ga su waɗannan ministocin da ya kamata su yi waɗannan tsare-tsare ga baki ɗaya kafin shugabannin ƙasashen su shigo, sannan kuma ya fatan za a kammala dukkanin tarurrukan ga baki ɗayansu a cikin kwanciyar hankali da lumana da kuma tsanaki, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba AES sa'a, ya taimake mu mu samu mu cika wannan guri namu na tsare ƙasashenmu da kare martabarsu da kuma bunƙasa tattalin arzikinsu.
Ya ta fara bayyana akan jirgin tarayyar Najeriya da aka kama a Sirfas na ƙasashen AES a 'yan kwanakin da suka gabata, kamar yadda muka bayyana muku a cikin bidiyon. Bayan da aka tsawaita bincike, wasu gaskiya ko kuma wasu abubuwan da ba mu zato ba mu tsammani ba su ne suka bayyana akan bayanan da ƙasashen na AES ko kuma hukumomin ƙasar Burkina Faso suka bayyana.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan tattaunawar da ka ji an yi dangane da wannan ƙungiya ta AES, wanda a yanzu haka babban burin mutane shine su ga cewa wannan ƙungiya ta kai matakin da waɗannan shugabanni suke so ta kai. Amma har yanzu dai ana nan ana fafutuka babu dare babu rana wajen kafa wannan ƙungiya. Mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu suna godewa shugaban ƙasar su, wato kuma shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, domin suna bayyana irin ayyukan da yake kawo musu a kodayaushe na ci gaba a wannan ƙasa ta Nijar, wanda mutane da yawa a halin yanzu waɗanda ba sa son sa ma sun koma suna son sa, ba don komai ba illa irin ayyukan da yake kawowa a wannan ƙasa ta Nijar, domin mutane da yawa a da suna mai fatan tsiya, suna bayyana cewa ba zai yi ayyuka masu kyau ba a ƙasar ta Nijar. Sai gashi kuma a halin yanzu mutane da yawa suna shi mai albarka sakamakon yadda yake ayyuka tuƙuru wajen ganin cewa ya gina ƙasar Nijar ɗin, talakawa sun samu ci gaba, haka zalika sun samu rufin asiri. Haka zalika shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso su ma a halin yanzu fafutukar da suke babu dare babu rana shine cewa su ga cewa sun gina waɗannan ƙasashe nasu, kuma talakawan ƙasar suna jin daɗin mulkin nasu. A yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da tsare mana a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni akan wannan tattaunawar da aka yi akan wannan ƙungiya ta AES a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka.
Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.